Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu yau za mu yi magana ne akan quince safarjal, safarjal da Larabci kenan, da Turanci kuma ake ce mar quince. Za ku gan shi wani, ni ban san sunan shi da Hausa ba gaskiya, amma za ku gan shi wani abu kamar apple yake, amma ya ɗan fi apple girma, kuma shi ban san ya zan kamanta shi ba, amma dai za mu ɗora hoton shi a farkon wannan bidiyon mutane su ga, ko kuma su gan shi ma akan bidiyon namu baki ɗaya ma. So insha Allah wannan quince ɗin yanda yake da tasiri ga mace mai juna biyu, mace mai ciki, in dai tana amfani da wannan quince ɗin, to akwai sirrika da zai mata a jikinta ba tare da ta sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai.
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema, sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawa sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take zaka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allah kamar yadda muke magana akan safarjal quince, quince, eh, haka yake da Turanci. To yanda yake da tasiri ga mace mai juna biyu, mace mai ciki, idan tana amfani da shi, to yana taimaka mata ya ƙara mata lafiya, sannan jaririn da yake cikinta ma zai ƙara lafiya sosai. In dai kina da juna biyu kina amfani da shi, to zai zama ya ƙara miki lafiya, kuma jaririn ki ma zai zama mai lafiya, sannan kuma yana sa ki haifi jariri kyakkyawa. In namiji za ki haifa, ki haifi kyakkyawa. In mace za ki haifa ma, yana sa ki haifi kyakkyawar mace. Wannan quince ɗin idan kina yawan amfani da shi, idan kina yawan cin shi, zai zama na ya miki wannan tasirin sosai a jikin. Wannan dama ce da ya kamata mazaje kuna siya wa matan ku wannan quince ɗin, kuna kai wannan safarjal ɗin, kuna kai musu suna yawan amfani da shi, ko kuma ke da kanki kina tura ana siyo miki kina amfani da shi, tunda zai ƙara miki lafiya, jaririn ki ma zai ƙara masa lafiya, sannan kuma zai sa ki haifi kyakkyawan yaro ko kyakkyawar yarinya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.